أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato yan uwa, kamar yadda kuka gamu a wannan lokaci ne da babban malami Sheikh Anas Idris Muhammad, za mu ɗan yi walankeluwa akan wasu al'amura guda uku ko huɗu. Wasu kilif bidiyo ne guda uku ko huɗu wanda suke yawo a social media kuma suka shiga cikin al'umma sosai, wanda insha Allahu tattaunawanmu ba za ta gaza akan waɗannan bidiyos ɗin ba. Wato bidiyon abin da zai fara haska maka cewa gaskiyar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fama za ba'da alhaqqi illa dalal, wato babu wani abin da yake bayan gaskiya sai bata.
Sosai.
Kuma kullum gaskiya daɗa fitowa take ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya tana fitowa, ana fahimtar waɗanda suke kan hanyar daidai, kuma ana gane waɗanda suke kan hanyar ɓata. Malam Anas, wato abin da nake so za mu ɗan tattauna a taƙaice shine al'amura ne kamar haka. Akwai wani bidiyo da ya fito daga ƙasar Chadi wanda aka sami wani ɗaya daga cikin ko ‘ya'ya ko jika, an ce dai ɗansa ne, ɗan Shehu Ibrahim, ya ziyarci garin, ya je ya yaɗa wata aƙida wacce mun daɗe muna gaya wa al'umma a littafi take nan aƙidar, muna faɗan inda take, sai gashi ɗa na cikinsa ya faɗe ta. To abin da nake so shine bidiyon da za mu tattauna. Sannan abu na biyu, akwai bidiyo na gaba wanda nake so shi ma mu tattauna a kansa, matakin da su majalisul a'ala ko majalisul ali suka ɗauka a kan wannan shu'unil islamiyya na ƙasar Chadi suka yi magana a kai.
Shu'unil
Sannan kuma ina so akwai bidiyo kuma na Shehu Ibrahim, shi ma da muryarsa, bayan ga littafi, shi ma ya faɗi irin maganar. Sannan kuma akwai wani kilif kuma wanda shi ne ya jawo aka yi maganar. Wato akwai kilif ɗin da shi ne musabbabin yin maganar, wanda ahlus sunna ne suka ji an zo musu da aƙida ta kafirci, aƙida ta fita daga musulunci wanda bai kamata a ce musulmi yana furta ta ba. Suka ga an zo an faɗa kuma ana yaɗa ta a al'umma, suka yi magana har aka ɗau mataki. To amma yanzu ina ganin Malam Anas, me zaka ce kafin mu shiga ko mu fara kafin
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda muka ji tsokaci ko a ce shimfiɗa daga bakin shehin malamin mu, Allah ya ƙara masa albarka. A karmakallahu, babu shakka ɗariƙar Tijjaniya, idan ana magana akan ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar ta haƙiƙarta, malam, ba za ta rabu da aƙidar wahdatul wujud ba.
Gaskiya ne.
Aƙidar cewa kowa Allah ne, ko a bautar da mutane a bisa wani tsari na tarbiyya wanda za su wayi gari suna ganin kowa a matsayin Allah. Wannan in dai magana za a yi ta karatu akan ɗariƙa, ba son zuciya ba, ba saurara hayaniyar masu hayaniya cikin inkari ba, wannan babu makawa ɗariƙar Tijjaniya ba za ta rabu da wannan aƙidar ba.
Kuma duk yadda za a kore mata.
Duk yadda za ka fito ka kore, dalilin da yasa na ce ba za ta rabu da ita ba shine, a makalla, kowane gini yana tsayuwa ne da tushen da aka taso da shi tun yana ƙasa.
Gaskiya ne.
Foundation ɗin gini shi yake nuna tsayuwar gini.
Shi yake nuna.
Littattafan da ɗariƙar Tijjaniya ta tsayu da su, waɗanda su ne tushenta, waɗanda su ne ake zuwa a ɗauko ɗariƙar daga ciki, duk wani wanda ka gani a duniya yana amsa sunan ɗariƙa, wannan littattafan su ne iyayensa.
To da akwai wannan mummunar aƙida a cikinsa, aƙidar wahdatul wujud, aƙidar allantar da halittu. Wannan shine abu na farko, wanda abin da ya faru a ƙasar Chadi, yadda aka samu ɗa daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim ya je ya furta wannan aƙida mummuna, wanda yake cewa idan aka ji mutum ya ce shi Allah ne, to kada a zarge shi, ba laifi ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. Wannan magana da ɗan gidan Shehu Ibrahim ya faɗa, kamar yadda kai bayani cewa za mu kunna kilif ɗinta, sannan mu ga wasu daga cikin malaman sunna a ƙasar Chadi Na'am, to ga network ya sake dawowa. Wannan malamai na garin Chad, malam musulmi, suka tayar da ƙayar baya akan cewa ba su gamsu da wannan da'awa da wannan ɗan gidan Shehu Ibrahim ya zo a wannan gari ba, na allantar da mutane da cewa duk wanda ya ce shi Allah ne kada a zarge shi, bai yi laifi ba.
Bai yi laifi ba, akan gaskiya yake.
Yawwa, to amma kafin mu shiga kai tsaye cikin matsala, kar makalla, yana da kyau fa mu sani cewa ɗariƙar Tijjaniya da abin da ya shafi faira ba fa baƙuwan abu ba ne fa a ƙasar Chadi.
Oh, na gane.
Ba baƙon abu ba ne ba.
Na gane.
Yadda muke da Tijjaniya a nan gari, haka ake da Tijjaniya a Chadi.
Haka ne, haka.
Wanda ina iya tuna hatta akwai wata risala ta Shehu Abubakar Atiku Sanka, Manahilur Rashad,
wanda yake fi as'ilati
fil ajwibati an as'ilati ahli Tachad.
Fi ajwibati an as'ilati ahli Tachad.
Eh, ai wannan littafin ai mutane ne na ƙasar Chadi, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suka rubuto tambayoyi dangane da abin da ya shafi ɗariƙa, matsayin inkari ga shehinai, matsayin wannan aƙida ta ɓoye sirri, wanda har a ciki za ka iya tuna wata risala a ciki, wata amsa da Shehu Atiku yake bayarwa, al-ikhwanu alladhina yubshuna asrar at-tariqi kad asa'u al-adaba mal ashiyahi.
Mal ashiyahi.
Eh, a ciki yake bayani akan 'yan ɗariƙa da suke tona asirin ɗariƙa.
Eh, haka ne, haka ne.
Kaga wannan asirin ɗariƙar ai wahdatul wujud ce.
Wa shine.
Ai wannan mummuna aƙida ce, kuma daga Chad aka turo tambayar, shin akar makallahu ina hukuncin ɗan ɗariƙar da yake tona asirin ɗariƙa?
Eh, kare kare.
So hatta ita kanta aƙidar akwai burbushinta a cikin ƙasar Chadi tun lokacin rayuwar su Shehu Abubakar Atiku.
Wato wani abu da ita wannan aƙidar da zamu sa malam. Kaga wato Abu Yazid al-Bastami da yake cewa anal haqqu subhani Ma a'zama sha'ani.
ma a'zama sha'ani.
Ka gane? Da kuma sauran su Ibn Arabi. Da kuma kai har a cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan aƙida akwai ta.
Kwarai da gaske malam.
Saboda haka aƙida ce wacce take babu wani ɗan littafin ɗariƙa da ya wofinta da wannan aƙida. To kaga su Hallaju, su Ibn Arabi, su Abu Yazid da na faɗa yanzu, da su wannan duk suna da wannan aƙida.
To akar makallahu, da muka sa unwanin zaman mu shine daga kin gaskiya sai bata.
Sai bata na.
A me muke son mu ce?
Abin da muke so mu ce, wato ba ma so mu fita daga da'irar wannan abin da aka sa. Ma'ana abu ne mun daɗe muna faɗansa. Mun daɗe ana ta faɗa, ana ta fito da shi. To mutane ba sa waiwayawa su kalli abin sai ahalin abin sun faɗa. Wai me yasa malam? Yanzu kaga ɗan gidan shehu ne ya faɗa. Ya ce idan ka ji mutum ya ce shi Allah ne,
to gaskiya ne.
To gaskiya ya faɗa.
Shi ɗan Allah ne.
Shi ɗin Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To da ya faɗa haka, wannan abin bai daɗe a cikin littafi ba.
Shekaru da yawa.
Ya daɗe a cikin littafi. Ba mu sha yin wa'azi mun faɗa ba. To sai yanzu sai ga waɗanda suke su ma waɗannan majalis na shu'unin islamiyya ɗin nan, su ma daga ganin su 'yan ɗariƙan ne malam.
Sai gashi sun gaji abin ya yi musu gingirgin.
Sun ji girman abin.
Lokacin da ahlus sunna na can suka ja kunne akan abin, sai gashi sun fito suna cewa wannan kalam batilun shar'an.
Ba ma aka rama kallon.
Sai ce wala ya juzu, baya halatta ga musulmi, ga musulmi bai ce wai an yantika bi.
To aka rama kallon, misali a nan Najeriya, a matakin Najeriya, muna da 'yan Tijjaniya, kuma muna da 'yan hakika masu da'awar cewa su 'yan hakika ne.
na
Sannan da akwai waɗanda suke faɗa da a zahiri suke bayyana cewa ba sa tare da masu da'awar ilmul hakika, suna cewa su alloli ne, ba sa tare da su.
Ba sa tare da su, na.
To akar makallau, a cikin waɗannan wa'anne ne ba wa'anne ne ba? Su wane ne suke akan gaskiya a cikin su, a cikin ba ma'ana akan gaskiya akan ma'aunin shari'a ko kuma akan gaskiya a ma'aunin ɗariƙa? Su wane ne 'yan ɗariƙar hakikatan tsakanin masu cewa su alloli ne? Domin akwai labari da muka samu cewa akwai wani majalisar shura na ɗariƙar Tijjaniya a nan Kano ya yi takarda ya aika wa zaurika na shehinan ɗariƙa akan cewa ba sa tare da wannan magana da ɗan gidan Shehu Ibrahim ya je ya yi ta a Chadi.
Na.
To a ta gefe guda za a ce sun yi bajinta kuma sun kyauta. Kuma haka ake son duk musulmi ya zama, duk lokacin da barna ta bayyana ya fito ya wanke kansa daga ita, ya barranta alal akal, dan akalla wasu su iya fahimta cewa a to ashe su wane da suka su ne jagororin ma tafiya kaza ma sun barranta da wannan abu, mu ma mun barranta da shi. Wannan nasara ce. To amma fa abun yana littafi. Idan babu waɗannan fa da wayancan kuma, idan wayannan sun ce babu ruwanmu, wanda shi kuma ya dogara da littafi a nan zai ɗauki aƙida, ya zai da littattafan da Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Wane suka yi maganganu irin waɗannan na wahdatul wujud kuma a rubuta a littafi?
To wato abin da zan faɗa a nan wajen malam, shi yasa kullum ake cewa gaskiya gaskiya ce, amma wallahi ƙarya kanta arabe yake. Shi yasa ake cewa tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kaga yanzu bayanin da kai malam, wallahi tallahi akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa wanda da kansu suke faɗa su ce wasu maganganu na Shehu Ibrahim ba sa tare da shi, amma za su faɗa ne kai da su amma a ɓoye, amma ba za su iya fito su gaya wa al'umma waɗanda suke ƙarƙashin tafiyan nan a gaya musu gaskiya a ce wannan magana kuskure ce, bata ce, kafirci ce, ba za a iya faɗa ba.
a ɓoye, bata ne ma,
To kaga wannan shine babban illar da take cikin ɗariƙa, na ganin cewa babu wani wanda ya kai matsayin kuɗibi da zai kuskure. Duk wani kuɗibi a ɗariƙa ma'asumi ne, baya kuskure. Wannan tana daga cikin babban illar da ta cutar da ɗariƙa, ta cutar da al'umma. Amma inda sun ɗauki ɗariƙa ma'ana hanya ce wacce za ka bi ka sadu da Allah, idan an samu wani tuntuɓe, wani kuskure a cikinta, a fito a yi wa 'yan ɗariƙa bayani a ce nan kuskure ne kaza, to da shi kenan. Amma babban illata ba a wannan bayanin, saboda ba a kuskurantar da manyan shehunai.
Amma kana maka shi allantaka.
ma'ana waɗannan shehunan nasu To ai waɗannan shehunan nasu, kamar yadda kai ahlus sunna ka ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk maganar da ta fito daga bakin manzon Allah ka yadda da ita 100%, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wallahi su ma haka suka ɗauki shehunan su.
Akar maka Allah, kafin mu shiga cikin kunna bidiyo, alfarma ce guda ɗaya muke nema.
to yawa, Na'am.
Yadda wannan mutumi dan gidan Shehu Ibrahim ya fito ya ce wanda ya ce shi Allah ne gaskiya ya faɗa. Yau muka ji 'yan ɗariƙa sun fito, wasunsu suna barranta da shi, suna cewa wannan maganar da ya faɗa kuskure ce. Cikin ikon Allah za mu kawo irin maganar daga bakin Shehu Ibrahim.
To,
da bakinsa zai faɗa, sound malam zai kunna mana. Sannan kuma za mu karanta a cikin littafinsa mu gani a rubuce da hannunsa.
Wannan shine gani ya kori ji.
To a ƙarƙashin wannan, matuƙar ɗansa zai faɗi maganar, ku fito ku yi inkarin ta, ku ƙaryata. Wannan yana lazumta muku ku inkarin ta mahaifin, domin ita ce asali.
To ai dan bai faɗa ba ma sai da ya ga ta mahaifin.
Shi yasa ta zama ita ce asali.
Shi yasa yi mana.
To ruguza ta uban ita ce za ta kashe bakin tsanya.
Shine kashe.
Amma matuƙar an ruguza ta ɗan, ta uban kuma tana nan.
kamar an kashe Ba ake ce in ji.
To gobe ma za a ci gaba da samun masu cewa su alloli ne kuma babu mai musu inkari.
Wallahi tallahi.
Domin yanzu ga ɗan Shehu Ibrahim ya faɗa alalan alalan kowa ya ji, wasu sun fito suna inkari.
Sun yi inkari.
To ya za a yi da ta Shehu Ibrahim kuma?
La ilaha illallah.
Ya za a yi da ta Shehu? Ƙarshe kawai ku fito, tun da yanzu kishin Allah kuke yi, kun yadda Allah yana gaba da Shehu, kun yadda Annabi sallama yana gaba da Shehu, to ku fito ku yi kishin Allah, ku fito ku yi kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku kuskurantar da Shehu.
Kuma bayan Gaskiya ne.
Ku yi wa mabiyanku bayani, ku ce wannan abin da Shehu ya faɗa a cikin littafi kuskure ne, kafirci ne ma, ba ma magana kuskure ake yi ba ko tuntuɓe ko a'a, kawai zandaka ce, kafirci ce wani ya ce shi Allah ne. Saboda haka insha Allah za mu saurari bidiyon farko yanzu.
Bidiyon farko mu gani.
وإذا ترقى وجد الفناء في ذاته يذهب عنه كل الأشياء حتى لم يبق إلا الله. يقول لسان حاله.
Nan ba ne.
بيان من المجلس الأعلى للشؤون.
في هذا المعنى.
والشيخ تكلم في هذا، في مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال الذي قال أن أنا الله هو على حق.
نعم. نعم.
لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم. الشيخ قال الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
وقال كيف تصدق النار
نعم.
والشجرة وتكذب الإنسان.
نعم. نعم. كيف تصدق النار والشجرة إذا قالت هذا الكلام وتكذب الإنسان. نعم.
هذا نص في القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kaga Malam Anas a nan wajen cewa wallazi qala wanda ya ce ana Allah, ana Allahu, ni Allah.
Allah, Duk wanda ya ce ni Allah Na'am.
Allah ne. Ya ce fa huwa ala haqq.
Inna lillahi wa
yana kan gaskiya. Wannan ta ishe ka, ba wani tsantsancen bayani daga wannan jimla.
Yanzu Wannan da ai gwari gwari ke.
Gwari gwari. Duk wanda ya ce ni Allah ne, Yana kan gaskiya.
to gaskiya yana kan gaskiya.
Kuma Allah ko yana cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Sun san wannan ayar, malam?
To wato wannan maganar malam, abu na farko shine da akwai tashin hankali a cikin ta.
Illallah, la ilaha illallah.
Ga duk wanda ya san tauhidi, ya san Allah, kuma yake addinin musulunci bisa gwargwado da kuma fahimtar abin da Annabi sallama ya zo da shi malam, da irin gwagwarmai da Annabi sallama yi tare da sahabbansa gurin kafa wannan addini, da irin sadaukarwar da aka samu ta rayuwa, da irin sadaukarwar da aka samu ta dukiya daga gurin sahabbai, tabi'ai, gurin kafa addini da kuma tauhidi. Wallahi tallahi malam, hankalin mutum zai matuƙar tashi in ya saurari wannan jawabi. Yau ga wani da rigar malanta da take asalin ta gado ne na annabi.
Malam, wani abu
saboda cin amanar annabi ka fito kana da awar da take ruguza ta annabi ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma
da sunan kai malami ne.
Kuma kana cewa kai masoyin annabi.
To abu na farko shine dan Shehu Ibrahim ne wannan na cikin sa.
To malam, ka zo wannan magana mai ta tuna min.
Na'am.
Ai Fir'auna ya ce shi Allah ne.
Kwarai da gaske.
Wato yana kan gaskiya ke.
Ta haƙiƙu al Fir'aun. Haka Ibn Taymiyyah ya kira wa shi. Cikin al'ubudiyya.
Eh. Yanzu Fir'auna yana kan gaskiya?
Haka yake nufi ai.
Yace ana rabbukumul a'la.
Yace gaskiya ne wannan, duk wanda
ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Yace to gaskiya ce.
To gaskiya ce.
Haka ya
shi sa Ibn Arabi a cikin Fususul Hikam yace Fir'auna shi yayi gaskiya, Annabi Musa yayi kuskure.
na'am Gaskiya ne, haka ya faɗa. Sosai kuwa.
Yace Fir'auna shine mai gaskiya, annabin Allah yayi kuskure.
To To akar makalla, abinda nake son abinda nake son mu dawo da hankalin mu akan sa.
kaga wannan aqida ko? mu ji, Na'am.
Shine girman matsalar malam ba ƙaramin girma ba ne ba fa da ita.
Kai kai kai.
Yau dan adam ne wanda ka sani ko dan malaminka da kake girmamawa ya fito ya ce duk wanda ya ce shi Allah ne akan gaskiya yake. Yau duk ina wanda ake rigima da su da sunan su 'yan Tijjaniya ne, Suna cewa mu waɗannan mutanen ba a cikin mu suke ba. Mu waɗannan mutanen ba tare da mu suke ba.
Ba ma tare da su. Suke ta kora su ɗan anti.
To shin ya alaƙar ku take da ita wannan tafiya da ɗan Shehu Ibrahim wannan na cikinsa?
Atu. Shi ma ɗan Shehu Ibrahim wai bai gane maganar babansa ba ne.
Ya tabbatar.
Ai maganar babansa ya ɗauko.
To akar makalla, wannan magana Wannan magana da ɗan gidan Shehu Ibrahim ɗin nan ya faɗa ta kafirci ta ya mutsa hazo sosai a ƙasar Chadi.
Bai gane maganar ba ne.
Mutane sun tashi sun dinga kiraye kiraye. Ko a wannan clip ɗin da muka kunna, zaka ga da ya ƙare wani matashi ya fara bayani a cikin mota. Shi ma inkari yake yi.
Shi ma inkari yake, wani matashin, ƙwarai ƙwarai.
To daga cikin malamai akwai malaman da aka samu 'yan ƙasar Chadi ne. Akaramakallahu, sun tashi sun yi inkarin wannan abin.
To sa mana su mu ji.
Wannan ɗaya ne daga cikin su, bara in kunna mana muje.
قبل الدخول في الخطبة بين يدي مقطع نسمعه جميعا، ثم أترك بعد ذلك الحكم إليكم أنتم.
Nan gurin yana kunna clip ɗin ne sai biyu da rabi.
فلسفة تيجانية كولخية. المتكلم هو يسمى با إنياس ابن الشيخ إنياس الكولخي، والمترجم له الغالي عمر.
Gali Umar.
الشيخ يقول الكلام طويل، ولكن الذي يهمنا منه يقول الذي قال أنا الله، لو إنسان الذي قال أنا الله هو على حق، لأن الله تعالى تكلم على لسانه، وترجمها الشيخ الغالي عمر حرفيا، لأن المتكلم يتكلم باللغة العربية وعمر يكرر نفس الكلام. فهمت الكلمة. يقول الشيخ با إنياس ابن الشيخ إبراهيم إنياس، يقول الذي قال أنا الله هو على حق، لأن الله تعالى تكلم على لسانه. ثم قال فكيف تصدق النار، إشارة إلى قصة نبي الله موسى، والشجرة وتكذب الإنسان. هذا هو نص القرآن. التجانية، أنا شخصيا لا أسمح لأحد أن يقول التجانية كفار، ونقول حدد حكمك على من نطق بالكفر، لكن هذا يترجمه الشيخ من الشيخ الذي قال أنا الله هو على حق. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله. الله عز وجل يقول: ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. والحق عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله. أنصدق الكتاب أم نكذب الكتاب؟ أنؤمن بالله ووحدانيته أم نكذب بهذا؟ أنا أرجو من السادة في المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية أن يترجموا لنا هذا المقطع، وهذا المقطع صوتا وصورة، لم ندعيه دعوة، صوتا وصورة، فليترجموا لنا هذا المقطع.
Su ne aka kira su.
أي إنسان قال أنا الله فهو على حق.
Wane ne wannan?
أي عقيدة هذه؟ هل هذه هي العقيدة الأشعرية التي يدافعون عنها، وبالأخص المفتي مفتي الديار؟
لا لا لا.
هل هذه هي العقيدة الماتريدية؟ من قال أنا الله فهو على حق، هذه هي العقيدة؟ هل هذه هي عقيدة أهل السنة والجماعة؟ يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To, ‘yan uwa musulmi, kun ji wannan babban malami a huɗuba ya yi kira zuwa ga wannan makla ɗin da aka faɗa. Kuma ga dukkanin alamu, bayan an yi wancan abun, su majalisul a'la ɗin nan ba su ɗau mataki ba sai da wannan malamin ya yi kira.
Da ire-iren mallam suna da yawa. Yanzu idan ka lura da jawabansa wannan mutumin malam, jawaban wato malam daga cikin zuciyarsa suke.
aka Daga cikin zuciyarsa suke fita. Sai da ya sa makɗa ɗin ya ce, ‘yan uwa ku saurara ku ji abin da ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyass yake faɗa. Sannan kuma Sheikh Gali, shi wanda ya tarjama abin kenan, Gali Umar, shi ne shugaban Tijjaniya na Chadi, ya tarjama da Larabci, ma'ana abin ya fito karara, ya kuma fito da shi karara, babu wani gumudi abin.
Kuma
cewa wallazi qala ana Allah, duk wanda kuka ji ya ce shi Allah ne, kamar alal haq, kamar mutanen nan da muke ji suna cewa wannan Allah ne, wannan Allah ne, yana suna kan
alal haq, akan gaskiya suke.
Yace saboda me ya za ku yi ku gazgata wuta da bishiya kuma ku karyata mutum?
To fa.
Tunda ai bishiya wai ta ce innani ana Allah. Wannan istishadin da suke yi na waccan sura, wanda babu wani malami magabaci, babu wani malami magabaci da ya taba istishhadi da wannan aya ya ce shi Allah ne, sai babansa.
irin sai babansa, Shine shi ma
kuma babansa da wannan yayi, ko a tafsirinsa da wannan yayi. To shine shi ma ya zo ya kwaba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To wannan babban bala'i, malamin yana daɗa maimaita ya ce wai wannan wace aƙida ce, ku fito ku gaya mana. Aƙidar asha'ira ce ko maturidiya ce ko mu'tazila ce? Duk waɗannan aƙidun waɗanda suke ba Allah ɗin nan, babu mai wannan aƙidar.
Wannan
kuma galibi waɗannan mutanen wai ba cewa suke su aƙida asha'ira suke ba. Dan Allah wannan asha'ira
wannan zandaka ce ai. Wannan wahdatul wujud ne fa malam.
Inna lillahi.
Aqida ce ta wahdatul wujud. Saboda haka wannan shine clip na biyu wanda wasu daga cikin malamai a ƙasar Chadi suka tada bore, suka ce sai an fito an musu bayanin wannan aƙidar ya sunanta. Mutum ya zo ya ce shi Allah ne, ɗan adam ya ce shi Allah ne, a yaɗa shi a social media, a fito kafa a faɗe shi, a waɗa wa duniya, a lalata mutane aƙidar su.
Wallahi.
Kuma mutum ya fito daga babban gida, gidan da ake bugun ƙirji ana alfahari cewa ni ɗan gidan shehu ne, ni ɗan gidan Shehu Ibrahim ne.
Gaskiya ne.
Kuma barrantar da kai fa kaɗai fa ba za ta wadatar ba fa.
Ba za ta wadatar ba.
Shi yasa zaka ga malam wato da Majlisul A'la li shu'unil Islamiyya na ƙasar Ghana, na ƙasar Chad da ya fito. Haka na makallahu da ya tashi abin da i bayyana shine masu wannan aqidan ma ba ma musulmi ba ne.
Yace batilun shar'a, mu kunna shi mu ji.
To bara mu ji abin da kamar
su
وإذا ترقى وجد
بيان من المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بجمهورية تشاد بشأن ما يجري في هذه الأيام بسبب كلمة قالها أحد الدعاة الزائرين، وهو الشيخ محمد المنصور إبراهيم إنياس، وهي أن من قال أنا الله فهو على حق، لأن الله تعالى هو الذي تكلم على لسانه، وهذا الكلام باطل شرعا ولا يجوز لمسلم أن يتكلم به. وعليه فإن المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية باعتباره
To, yan uwa, kun ji Majalisar A'ala li Shu'unil Islamiyya na ƙasar Chadi ya haɗa dukkanin jagororin ɗariƙar. Za ku gansu ana nuno su kowanne gashi nan.
Yana faɗar matsayinsa.
Har wanda ma ya yi tarjamar abu Har da shi yana wajen.
yana gurin.
Ya ce to ya ce wannan magana da wani baƙo.
Wato baƙo ne ma.
Eh, haka yi waza'in suka ce.
Eh, azza'ir.
Wanda ya ziyarce mu, wani
mummunan baƙo. Wallahi baƙo ya zo musu da mummunan aƙida, zai lalata musu gari. Zai mai musu da mutane.
Ya ce da wani baƙo ya zo, ya ce duk wanda ya ce ana Allah fa huwa ala haq.
Ya ce magana ce wannan da musulma ba zai faɗe ta ba.
Ya ce Magana ce wacce take batila.
Malam, a ƙarshe.
Batilatun sai ce shara'an. Ka gani? Ya ce a shari'ance batila ce. Ya ce kuma wala ya juzu li muslimin. Wannan kalmar nake so yan uwa da Allah mu dubi wannan kalmar tasa. Ya ce baya halatta ga musulmi ya faɗi wannan maganar ko ya ƙudirce ta. Ya ce baya halatta ga musulmi ya faɗi wannan magana ko ya ƙudirce ta. To wannan me yake nufi kenan?
Yana nufin aƙida ce ta kafirai.
Aƙida ce ta kafirai.
Eh, aƙida ce ta kafirci.
Shi yasa ahlus sunna nan da yake magana yake cewa shi insafin da ya ce shi akan wannan maganar baya kafirta yan Tijjaniya. Kuma wannan shi ma shine matsayin mu, ba ma kafirta su. Amma wannan maganar kafirci ce.
Gaskiya ne, kafirci ce kai tsaye.
Wannan maganar kafirci ce. Kuma idan ka ƙudirce wannan maganar a wallahi tallahi kai kafiri ne.
Gaskiya ne.
To amma a wannan abin sai ka ji an ce kun ji suna kafirta mutane. Mu ba wani muka kafirta.
To a baka kafirta.
Ba wanda ka kafirta. Amma maganar da ya faɗa, wannan maganar, dan gashi Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Wannan maganar in ka ce ba kafirci ba ce, to don wannan maganar tana daga cikin abin da Fir'auna ya faɗa aka kafirta shi. Alƙur'ani ya ce kafiri ne.
Gaskiya ne.
Ya ce ana rabbukum a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ya ce shi Allah ne. Fir'auna ma kenan. Wallahi malam ko wannan magana abin da take lazumtawa malam. Wallahi malam, Kiristoci ba su faɗe ta ba.
So sai
Yahudawa ba su faɗe ta ba. Duk kafiran da aka yi kafircin baya ba wanda yake faɗa irin wannan magana. Fir'auna ma ka da ya faɗa ai kansa kawai ya ce shi Allah ne.
Kansa ya
Amma su to irin wani irin wani me ake so?
Wato malam, wato Shi kafirci irin wannan malam kamar wato kamar buhun gero ne.
wata irin zandaka ce wannan malam? Ruwan dare.
Kowa ana auna masa ne da gwargwadon daga wani buɗe kwakwalwarsa, kwano kwano, wani kwano, wani rabin kwano.
Kai Allah, kai Allah, kai Allah.
Har dabbobi, har gini, komai Allah ne. Kaga wannan ai kafirci ne. To akar makallahu, abinda nake son mu Akar makallahu, abinda nake son mu sanya hankalinmu a kansa shine ya ɗauke na akar makallahu, Abinda nake son mu lura da kyau a nan shine wannan aqidar babu wanda yake shakka akan kafircinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Babu.
Matukar musulmin kirki ne, ba munafiki a cikin musulunci ba, ya gamsu cewa da'awar allantakar wani bayan Allah kafirci ne. Wani ba shi da damar da zai ce shi Allah ne.
Babu.
Allah bai taɓa ba da rukusa a wannan babu ba ko da wasa. Wani ya ce shi Allah ne, babu wannan maganar. To a ƙarƙashin wannan Malam Muhammadul Mansur ɗan gidan Shehu Ibrahim da ya je i wannan katobara, suka ce wannan magana ba magana ce ta musulmi ba. A yau an samu wasu daga cikin Tijjanawa a nan Najeriya sun fara barranta da shi. To tambayar da na mana ɗazu, Malam Muhammad Mansur ɗan gidan Shehu Ibrahim a gurin mahaifinsa fa iga wannan akidar.
Allah.
A littafin gidansu take a rubuce.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Akwai ta a sautin Malam Ibrahim.
A sauti da littafi.
Gata a sauti, gata a littafi.
Malam, mu kunna ta a sauti a jita.
To ya za a yi yanzu da ita?
Mu kunna ta a sauti. Sa mana ita a sauti mu ji.
وإذا ترقى وجد الفناء في ذاته، يذهب عنه كل الأشياء حتى لم يبق إلا الله. يقول لسان حاله: فلم يبق إلا الله ولا شيء غيره، فما ثم موجود وما ثم بائن. كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولها لب ولها لب لب أيضا. القشر توحيد العامة، لا إله إلا هو، جاء في القرآن: الله لا إله إلا هو. هذا في حق من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله، فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا ذكر ورد في القرآن: لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير حتى فني في الذات يجد ذكر لا إله إلا أنا. لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن هذا الإنسان يدعي الألوهية لنفسه، وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع نطقه كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم. والله تكلم لموسى بلسان شجرة: إني أنا الله. إن كان الله يقدر أن ينطق بلسان شجرة يقول إني أنا الله، فهو قادر على أن ينطق بلسان آدمي إني أنا الله. وإذا حصل الفناء فعرف العبد أن لا شيء إلا الله تبارك وتعالى، فهنالك التوحيد الخاص الذي هو مطلب الرجال. الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. قال: وهذا لا يصح إلا من طريق الفناء. فلهذا العارفون أول ما وجد الفناء في الصفات.
Samu matsalar network ne.
وجد الفناء في الصفات. وإذا ترقى وجد الفناء في ذاته، يذهب عنه كل الأشياء حتى لم يبق إلا الله. يقول لسان حاله: فلم يبق إلا الله ولا شيء غيره، فما ثم موجود وما ثم بائن. كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولها لب ولها لب لب أيضا. القشر توحيد العامة، لا إله إلا هو، جاء في القرآن: الله لا إله إلا هو. هذا في حق من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله، فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا ذكر ورد في القرآن: لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير حتى فني في الذات يجد ذكر لا إله إلا أنا.
لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن هذا الإنسان يدعي الألوهية لنفسه وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع نطقه كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم. والله تكلم لموسى بلسان شجرة إني أنا الله. إن كان الله يقدر أن ينطق بلسان شجرة يقول إني أنا الله، فهو قادر على أن ينطق بلسان آدم إني أنا الله. وإذا حصل
Kai, yan uwa, kun ji abin da babban shehi ya faɗa?
Irin na ɗan.
Irin na ɗan kwabo da kwabo. Balma na babban shehin ya fi fito da abin fili sosai.
Shi ma wai
yanda za ka gane abin ƙarara. Sabida na babban shehin idan kai gaba ya kawo dalilin sama a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda Shehu Tijjani ke cewa, ya ce haƙiƙatu tauhid la tudraku li'annaka ma dumta taqulu mawjudun Allahu wallahu mawjudun, yace fa thamma thnani aina tauhid? Yace aina tauhid? La tauhida illa idza kana tauhid lillahi billahi ila Allah. Kaji bayan da abin yake.
Wato akan makallan
ya shek, ko za ka shiri ne?
Wato ni abin da nake so kawai zan dan mana ishara da shi
Allah Allah mun tuba. Allahumma la tu'akhidna bima fa'ala sufaha minna.
Amin ya Allah.
Allah mun tuba.
Akan makallan.
Na'am.
Wasu ne aka samu suna cewa su alloli ne. To sai wasu suke musu inkari. Kamar da yanda yanzu wasu suke cewa su Allah ne ake karyata su. Malam, wai Shehu Ibrahim sai yake cewa ai ka ga ma wani ya ce shi Allah ne, ka masa inkari, wannan ai abin mamaki ne. Ma'ana bai kamata ka Musa wa wani dan ya ce shi Allah bane.
Bai kamata ba.
Shi yasa ya ce wal insanu gharibun alaihi
an yasma'a akahu.
Wannan magana tana cikin littafin Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60.
Illallah, inna lillahi wa inna.
Shafi na 60 na littafin Shehu Ibrahim. Kuma ni wani abu, malam, dan riƙe mu littafin da Allah. Wato ni wani abu da nake mamakin sa a gurin yan dariƙa. Za mu ce a ga Shehu Ibrahim ya faɗa cikin Jawahirur Rasail. Sai su ce ai mu ba yan dariƙa ba ne, ba mu gane ba. Ga ɗan Shehu Ibrahim ya fito ya faɗa. Yan uwansa sufaye sun fito sun ce wannan abin kafirci ne a ƙasar Chadi.
Su sun gane.
Sun gane kenan.
Sun faɗi.
To shi kenan malam, wai dan a rage wa abin tufkar faɗi. Sai muka ce to tunda mu ba 'yan ɗariƙa Tijjaniya bane ba, to ga wata magana ta Shehu Ibrahim. Wace wannan magana tana lazumta wa duk wanda yake da awar ɗariƙa zai iya fitowa ya mana bayanin me wani abu yake nufi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan magana tana cikin Kashiful Ilbas. Shafinsa na 249. A shafi na 249 ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa: wa min khasiyati tariqil qaumi, na daga cikin abin da ɗariƙar sufaye take ɓanta da shi, anna sadiqa minal muridina, cewa magasgaci daga cikin muridai, ba munafiki ba, magasgaci a cikin muridai, idza dakhala tariqahum, idan ya shiga cikin ɗariƙar su ya zama sufi, ya arifu jami'a mastalahu alaihi bil khasiyya.
Haka ne.
Duk abin da sufaye suke da shi a babin istilahi, istilahin nan na musamman nasu su da ya shafe su, zai san shi baki ɗaya.
zai san
Bil khasiyya kenan, min awwali qadamin yada'uhu fi tariqihi.
Kwarai ƙwarai.
Shigarsa ta farko, yana shiga cikin tafarkin sufaye, muridi magasgaci, to zai zama duk wani istilahi na sufaye, duk wata magana su zai santa, hatta ka annahu alwadi'u lidhalika al-istilah, har sai ya wayi gari ya zama kamar shi ne wanda ya sanya wannan istilahin ma, saboda kwarewa da iyawa.
kamar shi yayi,
Sai ya ce walaysa zalika da kairi sadiqina fi talabi tariqi. Amma duk wanda yake neman ɗariƙa amma ba magasgaci bane ba a cikin neman ɗariƙa, to ba zai samu wannan ba. Ashe idan muka ce ga maganar sufaye sun ce kaza, kowa Allah ne.
Sai ka zo ka ce a ni ban san me ake nufi, wannan yana nufin kai ba magaskaci bane, ba ɗariƙa, munafiki ne kai.
To kaga wannan magana, Malam Anas.
Na'am.
Shehu wato
Ba sau ɗaya za ka taɓa shi ba. Add to page. Na'am.
To yan uwa musulmi, a ɗan yi mana haƙuri saboda network da yake ɗan bamu wahala kaɗan, amma mun kusa ƙarasawa. Wato abin da muke magana a kai shine mu kalli abin da Shehu Ibrahim ya faɗa da kuma abin da ɗansa ya faɗa. Za mu ga abun ya fito fili kwabo da kwabo. Sannan Malam Anas ya karanto mana abin da Shehu Ibrahim ya faɗa akan istilahil qaum, istilahin sufaye, cewa kowa zai iya fahimta.
Ɗan cikin gida.
Yanzu nan sannan kuma ni kuma ina so na hakaito mana da jawabin Shehu Tijjani. Shehu Ali Harazimi yake cewa duk wanda yake karanta maganganun Shehu Tijjani, da wanda yake alfatin, da wanda yake alhazik, da wanda yake algabiyu, ya ce duk zai iya fahimtar maganganunsa.
A muqaddimar Jawahirul Ma'ani.
A cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa. To kamar yabi da kaga ba wani abu bane ya kamata mutane ku dinga wautar da hankalin mabiya, kuna nuna cewa wai mu ne ba mu fahimta ba.
Ba wannan magana.
Ko kuma kuma din in an kawo
muku sun fahimta su fito su dinga bayani mana.
Me isa ku ba za ku fito ku bayani ba?
A'a, yanzu malam mu biya musu mu
Yanzu wannan abun nan din da ku ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Abin da ya faɗa gashi ɓalo-ɓalo a cikin littafinsa. Yake cewa Tun daga nan da ya fara yake kalimatu tauhid ko la ilaha illallah, ina ne?
Tsayi. Wa idza wasala.
Yace wal insan, ya ce kaga mutum, garibun alaihi an yasma'a akhahu yaqulu la ilaha illa ana. Yace kaga mutum yana ganin bakon abu ne ya ji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana, babu abu
Wato ma mutum yana ganin wannan ne ba
yana cewa shi Allah ne. Yazunnu anna hadha al-insan yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi, innama nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Har ka dinga zaton cewa wai wannan mutumin yana da'awar cewa shi Allah ne da kansa. A'a, ba haka ba ne. Innama adatu hasri. Yace sani dai kadai nataqa al-haqqu ala lisanihi, Allah ne yayi hululi ya shiga jikinsa yayi magana da harshensa.
Wannan ba wannan ba Kafirci ba ne, malam?
Yace shi Allah ne. Allah ne yayi magana da harshensa.
Ya Allah zai shiga jikin mutum?
Yace tsaya ku ji, yace wa huwa yasma'u nutuqa kama tasma'uhu minhu. Wa huwa, shi ɗin yana jin furucin kamar yadda kai ma kake ji daga gare shi. Wa laysa huwal mutakallim, ba shi ne yayi magana ba, Allah ne.
Wallahu almutakallim.
Sai ya ce ga misali, wallahu almutakallimu li Musa bi lisani shajara. Ga Allah yayi magana da Annabi Musa, amma bishiya ce ta yi wa Annabi Musa magana.
Da harshen bishiya.
Da harshen bishiya. Sai ya ce innani ana Allah, ga ita ce innani Allah.
Bishiya ce.
Ya ce wai in kana ya ƙudiru an yantika bilisani shajara, ya ce in ya zamto yana da iko ya yi furuci da harshen bishiya, ta kula har bishiya ku ji tana cewa innani ana Allah, fa huwa qadirun. Ami iko ne. In dai Allah yana da iko zai furci da harshen bishiya, to ai mai iko ne ya furci bilisan adamiyun, da harshen mutum ya dinga cewa innani ana Allah.
Allah ne ya shiga jikinsa ke faɗa.
Allah ne ya shiga jikinsa. Ya ce wa idza hasala al-fana'u Arafa al-abda, idan fana'i ya samu, to a nan ne lokacin da bawa zai tabbatar da cewa Allah shay'a illallah illallah tabaraka wa ta'ala, ba komai sai Allah. Fa hunaka tauhidul khalis.
To fa.
Yace to wannan tauhidin, kun san a baya ya kasa tauhidi ne kashi uku. Yace akwai na amma, akwai na khassa, akwai na khassatul khassa. To wannan shine na khassatul khassa. Yace fa hunaka tauhidul khalis, wannan shine tsantsar tauhidi, allazi huwa matalabur rijal, wanda sufaye su suke shi suke nema.
Zama alloli.
Kamar zai kawo ma dalili, sai kawo ma dalili, kana tunanin zai ce qala Rasulullah? A'a. Zai ce Allah ya ce? A'a. Sai ce wa Shehu Tijjani ya qul fi Jawahirul Ma'ani.
Inna lillahi.
Yace Shehu Tijjani yana cewa a cikin Jawahirul Ma'ani, haqiqatu tauhid la tudraku, haƙiƙanin tauhidi fa ba za ta risko ba, za ka gane ta ba, li'annaka ma dumta taqulu mawjudun, in dai zaka ce samamme, wallahu mawjudun, Allah samamme, wato akwai wata halitta samammiya, akwai kuma Allah samamme. In dai kaga ka raba biyu kenan ko? Ma'ana ka raba tsakanin Allah da halitta.
Da kuma
In dai zaka yi haka, yace fasan masnani, abubuwa guda biyu ka faɗa.
Baka tauhidi ba.
Baka tauhidi ba, baka kadaita ba. Aina tauhid? Sai ce ba ina tauhidin naka yake? To kaga a nan wajen shi yasa kwanaki da ko zai fito malam yake bayanin cewa wai tauhidi shine haɗa Allah da manzan Allah. Kaga magana ta fito a nan. Ka ga karantar wasu ce?
Sosai mana, ga ta rubuce.
Tauhidi shine haɗa Allah da manzan Allah. Saboda haka babu wani haƙƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daban, kuma babu wani haƙƙi na Allah daban, duk ɗaya ne. Kamar yadda zaka bautata wa Allah, haka zaka bautata wa manzan Allah. Haka kamar yadda in ka bautata wa Allah, haka in ka samu wani gunki ka bautata wa, ba gunkin ka bautata wa ba, Allah ka bautata wa. Wannan shine abin nan din.
To akramakallahu.
Lafiya.
Wato ni a kusan amulmula a ƙarshe, abinda nake so zan yi wa al'umma ishara da shi guda ɗaya ne zuwa guda biyu. Na farko shine babu saɓani tsakanin dukkanin musulmi akan cewa wannan aƙida mummuna aƙida ce.
Yawwa.
Na'am.
To wannan shine abu na farko.
Na'am.
Babu saɓani akan cewa wannan mummuna aƙida ce, kuma aƙida ce ta kafirci.
Gaskiya ne.
Abu na biyu shine wannan aƙidar ta kafirci da babu saɓani akan kafircinta, aƙida ce ta shehunan Tijjaniya.
Tasu ce.
Ba wata rufa-rufa, ba wata ɓoye-ɓoye. Daga cikin shugabanni ko jagororin wannan aƙidar a yanzu, Sheikh Ibrahim Inyas. Ga ta a cikin littattafansa a rubuce, yanzu ka karanta mana cikin Jawahir Rasail. So idan wani zai fito zai furta wannan aƙidar sau dubu, a samu wasu da sunan Tijjaniya su fito su ce mu ba ma tare da ku a wannan aƙidar, wannan ba zai wanke Tijjaniya daga wannan aƙidar ba.
Ba zai ba.
Dole sai idan sun fito sun ba da matsaya akan ya za a yi da littattafan da ke ciki, ya za a yi da littattafan Shehu Ibrahim, littattafan Shehu Tijjani, littattafan Malam Wane da suka yi bayani akan aƙidar wahdatul wujud, suka ce kowa Allah ne, suka ce mutum zai iya kaiwa matsayin da zai ce shi Allah ne. Misali ɗaya malam, da akwai wani daga cikin, ina tunanin jikoki ne na Shehu Ibrahim, wannan amsa ce zan bashi kai tsaye.
To na.
Na saurari wasu daga cikin jawabansa da yake yi lokacin da yake hakaito da abin da yake da wannan jika dan na Shehu Ibrahim, Malam Mansur a ƙasar Chadi. Yake cewa yawwa, yake cewa wai ba a yi wa wannan malami adalci ba ne. Wai an datse maganarsa ne, ya yi magana ta kusan minti 30, yana da ta kusan minti 8. Wai wannan da aka datse, wai da ya saurare ta, wai sai ya ji cewa ashe ma wai yan wahdatul wujud ake yi wa raddi.
Wannan ne raddi?
Kuma malam a cikin jawabansa sai ke cewa wai da ya saurari jawaban shi Muhammadu Mansur, wai wallahi sai da ya kuka, saboda la'alla ko abin da yake ganin an washi Mansur din na zalunci, na cewa an yanke maganarsa. A ƙarƙashin wannan ga magana guda biyu.
Yawwa.
Magana ta farko, wannan magana ta Muhammadu Mansur da ita aka yanka, ita aka kai wa Almajalisul Ali Lishunil Islamiyya na Chadi, suka hana yin wannan da'awa da i faɗe ta, yace cewa wanda yace shi Allah ne gaskiya ya faɗa, domin Annabi Musa ma Allah ya masa magana a harshen bishiya. Wannan maganar idan yanko ta akai, ba ita ce nan a cikin Jawahirul Rasail ba na biyu, shafi na 60?
Nan ma Shehu Ibrahim din ne yake raddi.
Nan ma ba ita bace ba, ga ta Shehu Ibrahim ya faɗi irin ta sak.
Ai shine nace to nan ma Shehu Ibrahim raddi yake.
Nan ma raddi yake yi wa wasu? Ba raddi yake ba, yana tabbatar da wancan tauhidin ne.
Abu na ya kawo ma dalilin sa, yace Shehu Tijjani ya faɗa.
Yace ya faɗa. To dalili na ɗaya kenan, afwan. Dalili na magana ta biyu da zan bashi a matsayin amsa, a cikin jawabansa da yake koyewa, kamar yayi ya lakasa magana da shi Muhammadu Mansur ya faɗa ne akan cewa mutane masu cewa sun zama Allah ko su Allah ne kala biyu ne. Akwai wanda yake faɗa a cikin halin gaiba, a cikin halin fana'i, wanda jazaba za ta fusge shi ya ce shi Allah ne. To shi wannan ma'azur ne, saboda ba a cikin halinsa yake ba, ba a cikin hankalinsa yake ba. Amma da a ce a cikin hankalinsa yake ya faɗa, to wannan ya yi kuskure, haka ya faɗa, wannan kuskure ne. Wannan na farko, wannan magana ba za a ce da ita kuskure ba, sai dai a ce da ita kafirci, sunanta kafirci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, maganar da ya ce idan mutum ya faɗe ta a halin farke ne ya yi laifi, wannan kuskure ne ita ma. A fahimtar Shehu Ibrahim, mutum yakan iya kaiwa halin da ba a gaiba ba, ba a sukuri ba, ba a fana'i ba, ba da jazaba ba, kuma zai faɗa ce shi Allah ne.
Wato abinda Shehu Ibrahim ma ya faɗa malam, wato farko kana faɗanta kana wannan halin a cikin waɗannan ko sukuru ko gaiba ko jazaba, to daga ƙarshe idan ka samu haƙiƙa ka tabbata a kanta, to za ka dinga faɗanta ya ƙazatan biduni gaiba, ba tare da wata gaiba,
ba tare da wata gaiba, ko wani fana'i ko wani sukuri ba.
Ya faɗa.
Kalau kace ya ce lafiyar ka kalau za ka faɗa ka ce kai Allah ne, kuma daidai ka faɗa.
Kuma daidai ka faɗa.
Wannan maganar gata a cikin littafin Jawahirul Rasail, juz'i na 2, shafi na 61, bayan yayi bayani akan fana'un fil af'al, sai yake cewa ba'da hadha, bayan wannan magana, yasiru qalbul muridi fi guyubin laysa fiha shay.
To
yace zuciyar muridi za ta tafi a cikin gaiba, Ta yadda za ta kasance babu komai a cikinta. Yaqazatan wa manaman, a lokacin da take ido biyu ko a lokacin da take bacci, tana cikin wannan hali na gaiba din. Yushahidu ghuyuban la shay'a fiha hatta yujzaba marratan thaniya. To mutum zai kasance a wannan hali na fana'i ko na gaiba har sai ya yi fana'i, ya sake fana'i a karo na biyu. To idan mutum ya yi fana'i irin wannan a karo na biyu, fayarji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. To a wannan yanayi mutum zai koma zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala, ya alamu yaqinan. Mutum zai kasance cikin sani bisa yaƙini cewa Allah shay'a illallah, akan cewa babu wani abu face Allah ne. Sai ya ce walaisa bifanin. A wannan lokacin mutum ba fana'i yayi ba, walaisa bi sukuranin, kuma mutum ba a cikin halin sukuri yake ba, walaisa bi majzubin, kuma ba majazubi ba ne, ba jazaba ce ta same shi ba. Kasan suna magana akan jazaba, fusgar zuciya, mutum ya kiɗime, zuciyarsa ta shiriri ce, mutum gaba ɗaya hankalinsa ya fita daga jikinsa, ya dinga faɗa maganganun da bai san abin da yake faɗa ba. To shi wannan da shi Ibrahim yake faɗansa, yake faɗawa bayan mutum ya yi fana'i karo na biyu, fayarji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya ce ya alamu yaqinan Allah shay'a illallah. Mutum zai sani bisa yaƙini cewa ba wani abu face Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce walaisa bifanin, kuma ba wanda i fana'i ba ne ba, walaisa bi sukuranin, kuma ba wanda yake cikin maye ba ne ba, walaisa bi majzubin, kuma ba wanda yake cikin halin jazaba ba ne. Yace kamilul yaqaza, ya ce a watsake yake kuma a cikin mafi cikar watsaka.
Haka ne wallahi malam.
A cikin mafi cikar watsaka, ya alamu Allah shay'a illallah, zai kasance yana da sani akan cewa ba wani abu face Allah. Ina maganin cewa masu fana'i ake wa uzuri, marasa fana'i ba musu uzuri?
Babu wannan. Wannan na farko.
Kaga kaman yana ƙaryata Shehu Ibrahim.
Yana ƙarya.
Saboda haka magana ta gaskiya, duk irin wannan zantukan da za su dinga fitowa suna yi irin waɗannan yan ɗariƙar na bogi da kuma masu fitowa suna wani ƙoƙarin su kare wannan kashin, su kare shi don su cito, billahi allazi la ilaha illa hu, ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Kuma al'umma kullum tana fahimtar addini, tana gane tauhidi. Su kiyayi ranar da wannan aƙidar tasu za ta jaza musu masifa da ba za su iya tare ta ba.
Gaskiya.
Ba yadda za al'umma ta kasa kunne ku dinga zuwa kuna da'awar ku alloli ne, ko wasu su je su yi da'awar sun zama alloli, ku zo kuna ba su kariya.
Ba zai yi ba malam, ba zai yi ba.
Aƙalla waɗanda suka fito suka barranta da wannan mummuna aƙida sun yi ƙoƙari, sun fi ku jara'a.
Wallahi malam.
Ko ba za ku iya ba saboda abincin ku ne a ciki, iyayen ku ne a ciki, kakannin ku ne suka assasa abin, saboda haka za ku kare abin ko takalin kaka. To amma duk abin da za ku yi, ku daina ƙarya, ku daina ha'inci. Shi yasa malam ya ce wannan zama daga ƙin gaskiya sai bata. Gaskiya shine wannan mummunar aƙida ta wahdatul wujud, ta allantar da bayi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, tana nan ta yi katutu.
Tabbas.
Ga ta a cikin littattafan Shehu Ibrahim, ga ta nan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, kuma kun yadda kafirci ce, kamar yadda shi ma Shehu Ibrahim da kansa ya bayyana cewa kafirci ne abin nan a cikin littafin Asirul Akbar. Ya faɗa ya ce ma'abocin wannan mukamin kafiri ne a shari'a, a haƙiƙa ne ke mumini.
Haka ne.
Ya ambaci wannan maganar.
Ya ambaci.
So menene abin rigima? Menene abin faɗa? Magana ta gaskiya wadda ba daga ita babu wata shine wannan mummunar aƙida ta kafirci, ku ji tsoron Allah ku tuba daga ita. Idan kuma ta fito wani ya bayyana wa mutane ita a cikin ɗaki, an yi rikodin bai sani ba, an yaɗa, mutane sun fahimci muninta, ku daina fitowa kuma ku ce za ku kare ta. Domin da wanda ya barna da wanda ya fito zai kare barna duk tafiye su ɗaya. Ko suna da bambanci a kar makala?
Ba bambanci ba.
Ba wani bambanci tsakanin wanda yake barna da kuma wanda yake ba wa barnan nan mafaka.
Ai cewa aka yi ma idan ka gansu ma kada ka zauna tare da su. Innakum idan mithluhum.
Mithluhum, kun zama irin su. To wallahi wayannan yaran wallahi irin wayancan din ne.
Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi.
To
innakum idan mithluhum.
No.
Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.
To haka al'amari yake malam.
Wannan shi.
To wayannan saboda haka a ƙarshe abin da muke kira zuwa ga al'umma shine wallahi tallahi mutane su wa kansu faɗa. Su sani duk wayannan malamai ko shehunai da suke rubuta ku suna sa muku zafin kai, Kuna jin cewa kun zama alloli, wallahi za a zo gaba da ba za su iya kwata ku ba. In kun mutu ku kaɗai za ku shiga cikin kabari. Duk abin da zai faru da ku
Baranta ma da su istabarra alladhina tubi'u min alladhina
billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku rabu ne dutse hannun riga. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Malam, kai kalmomi na ƙarshe.
Ai ina ganin Wato kalmomin mu na ƙarshe shine, wato wannan 'yan uwa musulmi, faɗakarwa ce kuma nasiha ce ga 'yan uwanmu musulmi da cewa mu kula da wannan mummunar aƙidar, mu kiyaye wannan mummunar aƙidar.
sai mu yi sallama.
Ƙudirce ta a cikin zuciya ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin haɗari ba ne. Ƙudirce wannan mummunar aƙidar a cikin zuciya ba ƙaramin haɗari ba ne. Wallahi zai kai mutum zuwa ga kafirci, balma zuwa ga shirka wacce Allah subhanahu wa ta'ala baya gafartawa wanda ya shirka da shi. Wallahi soyayya ce ta sa muke tsayawa mu fito muku da waɗannan abubuwan da aka ɓoye muku ba a gaya muku ba. Duk wanda zai zo ba zai iya buɗe waɗannan abubuwan da muka buɗe muka karanto ba, sai dai ya yi rara gefe, ya ɓara, ya tsaya a nan, ya tsaya a wannan gefe, ya laɓe a nan, ya tsaya a nan, ya yi muku rufa-rufa, ya yi muku ‘yan rubun-rubun, ya bar ku a gefe guda. Amma magana ta gaskiya, wannan shine maganar gaskiya, wannan ita ce maganar gaskiya. Wannan maganar akwai ta. Ɗan Shehu Ibrahim gashi ya zo ya tabbatar da ita, Shehu Ibrahim ya faɗe ta, ga 'yan ɗariƙa sun ce ba sa tare da ita, gashi a gata a cikin littafi. Kuma wannan littafin tun tali-tali akwai shi ana karanta shi, amma babu wanda ya taɓa fitowa ya karanto nan ya ce nan wajen mujalayi Shehu ya yi kuskure. Ba a faɗa, ba a faɗa. To dalilin ba a faɗa shi ya sa wasu suke ɗauka kuma suke aikatawa. Duk waɗannan su ɗan anti da suke ciki, wallahi su ne 'yan ɗariƙa na gaskiya, su suke bin wannan littafin sau da ƙafa, ba sa saɓa wa maganar Shehu. Amma duk wanda yake jin a ransa cewa in ya ce shi Allah ne, in ka ji a ranka kayi kuskure, to baka tare da Shehu Ibrahim. In ka ji ma kayi kuskure, baka tare da Shehu Ibrahim. Dan Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya ce shi Allah ne daidai yayi. Gashi mun karanto mun faɗa, kuma ga ɗansa ma ya faɗa. Wannan abun nan ɗin a fili yake yan uwa, a fili yake, wallahi a fili yake, babu baki da wani gubar, ba wani ɓoye-ɓoye. Saboda haka wannan shine nasiha da muke wa 'yan uwa, kuma wannan ita ce faɗakarwa da muke jan hankalin 'yan uwa cewa a kiyaye wannan aƙida, mummunar aƙida ce, tana kai mutum zuwa ga kafirci, tana kai mutum zuwa ga barin addinin musulunci. Babu babbar hasara a duniya irin wanda zai raba ka da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba babbar taɓewa a duniya irin wanda zai raba ka da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu abin da muke so, mu bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi koyarwar alqur'ani, mu bi koyarwar manzon Allah bisa ga fahimtar sahabbai. Yanzu dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fahimtar su da alqur'ani, babu wanda ya taɓa fahimta cewa wai aya, wai bishiya tana magana da harshen Allah. Ba wanda ya taɓa fahimta a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yace mutane sukan halaka da alqur'ani da nono. Wannan hadisin yana nan cikin Sunan Abi Dawuda, Albani ya kawo ya inganta shi. Yace waɗanda suke halaka da alƙur'ani su ne waɗanda suke karanta alƙur'ani suke fassara shi da ra'ayinsu da son zuciyarsu. Amma ya ake so ka fassara alƙur'ani? Fassara alƙur'ani bisa ga fahimtar magabata. Kun san akwai at-tafsir bil ma'thur, akwai at-tafsir bil ra'ayi. At-tafsir bil ma'thur shine ka fassara alqur'ani, ka yi tafsirul qur'ani bil qur'an, tafsirul qur'ani bil hadith, tafsirul qur'ani bi aqwali sahaba wat tabi'in. Wannan ana cewa wasu at-tafsir bil ma'thur. Idan aka ce at-tafsir bil ra'ayi, shine ka fassara alqur'ani da san ranka, da molanka, da yanda kake so.
To wayannan abubuwan an fassara Alkur'ani ne da san rai da molanka. Shi yasa kuka ji wannan tafsirin wani zai ce maka wai Allah yana magana da harshen bishiya.
Ya kana makalla abin da ban sani ba.
Kai.
Kana makalla abin da nake da tambaya nan shine malam, A zahiri tsakanin kamfar dutse, dutse kamfa da bishiya, wanne fi kwari?
Allah ya kiyaye mu. Na'am. Kamfa, eh. Dutse.
Ya bi dutse ya kasa karɓar Allah?
Tajallin Ubangiji ba.
Amma ko bishiya
Da aka ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa.
To ya aka yi
Amma kuma ka ce wai bishiya ce take magana, wai Kuma bishiya ta ɗauka.
bishiya ta ɗauke shi. Saba da hankali.
Ka san wannan hankali ma ba zai ɗauka ba, malam.
Allah ka sauke.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ina ganin a nan za mu zakata sai wani jiko na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am. Masha Allah. Ina ne masu dai? Yan ko?